Matsalar ta fara daga 10 ga wannan wata. Yanzu matsalar ta girma ta kai ga har a Bukuyum kaɗai mutum kusan 157 aka kwantar a asibiti. To kuma yanzu ward na Zauma su ma sun kamu, suna da mutane 23 ne bisa ga jiya. Sannan akwai Birnin Waje, su ma su wasu ma reporting da wuri ba, amma an ce har an samu mace-mace. Wajen mutum shida sun rasu a tsakanin Zauma da Birnin Waje, wanda cikinsu uku mata, uku maza. To kaga kenan mutane bakwai yanzu aka bamu labarin sun jikata akan wannan annoba din.
To kamar iya Bukuyum ne koko akwai wasu yankuna kuma na Zamfarar da matsalar ta shafa?
Eh, to yanzu ni a sani na Gumi ma ba Bukuyum kaɗai ba, Gumi ma shine akwai unguwar Gamji inda su ma akwai mutane kwance kusan mutum 24 ne suna nan kwance yanzu haka ana jinyar su. Kuma ya fito a ƙasar Gabtu, wanda akwai NGO da suke dan kusa da sun ƙoƙari sun kawo tallafi. Akwai MSF wurin suna nan suna dan ƙoƙarin su. To ke ganin in ba ɗauki matakin gaggawa ba, to abin da yana iya zama mana annoba.
Mutum nawa ne yanzu za a iya cewa wato wannan kwalara ta kashe, musamman a waɗannan ƙananan hukumomi biyu da kace sun ana fama da matsalar?
Eh, yanzu dai bisa kan rakon mutum bakwai muke da shi, mata huɗu, maza uku. Kuma wanda suke kwanta a asibiti yanzu adadin su zai ta sama 200.
Matsalar nan an san cewa duk shekara ana fuskantar ta, kamar ba wani matakai ne da ya kamata ku ɗauka na kare aukuwanta?
Eh to, inda dai ta fara daga 'yan gudun hijira ne da ke zaune a ƙasar Bukuyum, kuma suna zaune a cikin makaranta ne a tsakiyar gari. To a matsalar da nake ji ya faru, masansu ya gafta saboda wannan ruwan sama, to sai ya zama cewa babu wurin zuwa makewayi, sai nan cikin gari a cikin magudanar ruwa nan suke dan tsuguna a cikin dare su biya buƙatar su. To ina ga daga nan ne aka samu matsalar nan ta fara yaɗuwa.
To amma me aka yi masu? Ba a gyara masu wurin ba?
Eh, to yanzu ai dole ne mahukunta su tashi tsaye su yi musu wannan matsugunnin.
Babu wani abu da gwamnati ta yi ne?
Eh to, har dai zuwa yau kan ba mu ga gwamnati a wurin ba, sai tallafin da aka samu ne daga mutanen gari da kuma wanda mu muka ƙoƙarin yi.
Ya za ka bayyana girman irin wannan matsalar da ake fuskanta a kowace shekara, musamman a nan yankin?
Ya kamata mutane a ci gaba da ilmantar da su akan abin da ke kawo kwalara. Da ruwan sama ya zo, to a fara ilmantar da mutane, a sanar da su cewa fa kashi a waje bai dace ba. To wannan ya kamata a ce duk ƙananan hukumomi ya zama cewa suna nan suna ƙoƙarin kare al'ummar su daga irin wannan annoba.
To amma Honorable, ba ka ganin haƙƙin ka ne kai ma tunda kana wakiltar su?
Eh, ni ya yi dan majalisa ne, na wani in kai kuka, kuma wannan cikin magana da nake yanzu da kai ma cikin kukan nake, sannan kuma iya gwargwado na abin da Allah ya bani ikon in yi, saboda shi yasa kaga a cikin mutum 150 da wani abu, Allah ya sa mutum ɗaya ne kawai aka samu aka sita da su.